Domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen fina-finan Hausa tare da series ingantattu, ka yi subscribing a YouTube tare da Bifa Studios.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Ƙawa ta zo gidan ƙawa ba ta nan. Za ta tafi ta ce ka gaya wa ƙawata ta zo, na zo. Ƙawa da ta zo ta ce da ni baba ba wacce ta zo. To me laifi na dan na ce wata ta zo?
Neman Bala ba maganan ta tambaya ko bata tambaya ba ne. Ina maka magana ne akan a matsayinka na mai hankali akhiri. Ya kamata akwai abin da bai kamata ka faɗa wa Saratu ba. Ka san dai Saratu nan yarinya karama ce. Kuma ka san faɗa mata ƙawarta ta zo sau biyu dole zai sa mata zargi a zuciyarta. Ba ma ita ba, duk mutumin da zai zo gidan nan ya tambaye ka kace masa ai wata ta zo sau biyu, me zai yi tunani?
Ban gaya maka ba, sai da na gaya maka kake yadda ka yi aure.
Sai ki ce za ki
Idan ka yi aure sai na kashe ka. Wallahi sai na kashe ka.
Ke ba ki da hankali? Ya za ki ɗauki wuƙa kina ƙoƙarin ki soka 'yar mutane?
Ka manta ne? Ka manta ne?
Saratu, ki fita daga idona fa. Ki fita daga idona fa. Kar ki ga fa ina ƙyale ki ina ɗaga miki ƙafa fa. Ba fa ki isa ki mai da ni ba sa'an ki ba ne ni.
Ai ko me za ka yi yanzu za ka iya yi. To amma ai daman na gaya maka tun a baya idan ka sake kai aure sai na kashe ka.
Kin fi kin fi ƙarfin hukuma.
Kuma sai na kashe ta ga abin da
Ki kiyaye ni.
Bari in kashe ta ga abin da za a yi.
Kuma dama ina son tambaye ki Saratu. Dan Allah ki faɗa min gaskiya. Shin Saratu ke yanzu za ki iya kashe mutum idan abin kashe mutum ya tashi?
Ba zan iya kashe mutum ba, amma zan iya kashe kishiyata.
Za ki iya kashe ita?
Duk wacce ta ce za ta aure ka wallahi sai na kashe ta.
Ashe ki ba kan gado gare ki ba? Saratu ina ganin ki da hankalinki?
To bari ka jin gaya maka, ko kai ne ka gifta a tsakani wallahi zan iya soka maka wuƙa.
Ni?
Na yadda cewa ashe maganar da nake gaya maka a fuska ka ansa bai je zuciyarka ba. Kawai baka son ka nuna min baka so kan raina ya ɓaci shine ka yi wayo ka bullo ta wani gefen.
Ko?
Inna, mu abin da muka tattauna da kawo labaran, kin ga yake iya binciken ki da zaki harkan mata zaki bincika. Mu kuma a bamu dama mu binciki dangin iyayen yarinyar nan maza. Abin da muke so kenan mu bincika mu tabbatar da abubuwan da muke son mu bincika. Amma wallahi babu wani abu a zuciya na dangane da yarinyar nan. Na yafe mata duk kuskure da ta yi min, ko ma ni yanzu na yadda ƙuruciya ya sa ta yi don yarinyar tana da hankali. Kinga, ni fa Saratu, kina ji? Wannan wuƙaƙe da naga kina ta tarawa kusan 12 nan me zaki da su ne? Ba da wuƙa ɗaya yake amfani ba?
Saboda idan wannan ya mutu, wannan yana da kaifi sai in canja.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure.
Inna, ke ce a tafe? Sannan inna ina yini? Na gajiya.
Lafiya ƙalau, ba gajiya.
Ya hanya?
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau zan wuce ɗaki ne ma na fito daga kicin sai na ganki a zaune.
Au, dama tun da ne sallama na ji shiru na ce kun yi nisa.
Sannu da Allah sarki sannu da zuwa. Bari in kawo miki ruwa.
Yawwa.
Sannu inna kin sha hanya. Ga ruwa inna.
Aje a nan.
Allah sarki so ya ba kuma kwana biyu bata leƙo mu ba. Shiru.
So kike ta leƙo ku saboda ku ji daɗin wulaƙanta ta? Da ke da mijinki? Eh? Ta samu ta zauna ta shiru ta rabu da ku kuma yanzu shine ke cewa bata leƙo ba saboda sabon gulma da kilbibi da iya yi. Ko? Ta nan kika bullo? Uwar makirai? Ina Suleiman?
Yanzu yana nan yana zaune na bar shi na shiga kicin ko ya shiga.
Ya kuma san zan zo? Ko bai gaya miki ba ne ke?
Bai gaya min komai ba.
Bai gaya miki cewa zai aure ba? Ko bai gaya miki wata za ta shigo ba gidan?
Allah sarki inna. Ashe ma abin alheri ne ya faru. Allah ya sanya alkhairi bai gaya min ba wallahi.
To wannan zuwan da kika ga na yi kan magana shirye-shiryen bikinsa ne. Eh, na zo a yi sayayyan kayan biki.
Ashe ma abin alheri ne ya faru. Allah ya sanya alkhairi bai gaya min ba wallahi.
Ko ki taya shi murna, ko kar ki taya shi murna, ko ki ji daɗi, ko kar ki ji daɗi, ko wani sabon makirci ke fitowa da shi, ba fasa za a yi ba. Kuma ke kin san ruwan gidanki da abincin gidanki ka girka ba na ci, ba zan sha ba.
In Allah ya dama haka ba zai ƙara faruwa ba inna ya wuce wallahi. A ashe abin alkhairi ne zai zo mana gida.
Idan maye ya ci ya manta, to uwar ɗa ba za ta manta ba. Saboda haka ni ba zan taɓa manta abin da kika yi min ba. Ko biki taɓa gani na ba a shekaruna, ki ci min wannan mutunci a wani wuri. Ai kin san baki kyauta ba, balle ki shigo gidan ɗana gurin sirikata ta nuna miki wannan fa uwar mijina ce, kika zage kika ci min mutunci kika zage ni. Kuma kike tsammanin akwai gwaninta da zaki min a rayuwarki ta duniya wai in manta. Babu shi Saratu. Ba abin da zaki min a duniya nan ki faranta min rai wai in ji daɗi ko wai in kwatanta sakaunaki, babu shi. Saboda haka ki nemo min shi ya zo ya bani kuɗin da za ni kasuwa sayayya.
To inna bari in taso miki shi.
Yanzu wannan abin da kike ta yi kilbibi ki saboda kin san makircin da kika shirya kika haɗa. Iya yin ki da munafurcin ku da biye-biyen bokaye da malamai duk na sani. Yanzu shine kika je kika ɗan ɗigo abinki saboda kin ji Sule zai aure, idan na sha kika sai shashata da ni akan magana, to duk shirin ki na sani. Ni dai Allah da ba zai sake kama ni ba, kuma yaudarar ki ba zan taɓa yarda da yaudarar ki ba sai dai ki yaudar Sule. Wannan yarinyar ma da kike jin za ta shigo saboda tsaba sanin halinku da ne na mugun abu, musamman ke mugun hali irin naki na tsibbu tsibbinku, to ba zan kawo ta nan gidan ba sai ta sha ta wanka, sai ta shirya, sai ta sha arada ta sha yasin. Bari in gaya miki a shirye za ta shigo nan gidan baki isa ba. In kine wasu ki kwana lafiya, to wannan karan ba za ki samu sa'a ba. Shi ma Sule in kine masa da yanzu na riga ku na ce Allah a shirye nake tsaf, kuma zan kare, Allah zai kare mu ɗana, zan kare shi.
Ba abin da zaki iya yi, ita ma wannan yare da take ji da haka zaki ganta haka zaki barta, nan gani nan bari dukiyar gidan uban wani.
Allah sarki inna, ai yanzu ba kaman da ba ne. Ni yanzu kamar mahaifiya na ɗauke ki a
Ta mijin aiko akwai bambanci, dan ni ban yi kama da mahaifiyarki ba. Da na yi kama da mahaifiyarki na yi kina mutunta babba, da biki min abin da kika yi wancan ba, saboda baki san darajar babba ba, baki da hankali. Sai yanzu wani sabon kilbibi saboda Sule ina jin ya lallaba ya gaya miki shine kike ta wannan kwantan ɓauna.
Ni bai gaya min ba ma yanzu ai hankali na inna, da yarinta ne.
Ah. Ƙwarai. To ba komai za mu gani ai, amma dai ƙarya kike munafuka. Aure ne ba fashi, duk wani kilbibin da zaki ba zai sa Sule fasa wannan auren ba. Insha Allah bari in tabbatar miki.
Allah sarki inna. Ai ko da ma zugan ƙawaye ne da sharrin shaɗan, kuma ko gurin malamin ma ni wallahi ban je ba, ban san shi ba. Ƙawata ce ta je ta kawo min maganin, kuma duk da na san haka zai faru ba zan yi ba, amma ki haƙuri.
Wai mai ni faɗa miki ne yanzu? Ke kurma ce? Ko ba kya jin magana ne? Na ce ba zan ci abincinki ba. Ni da zan fita gashi nan a kasuwa zan je in siya abina in ci, ko in na da ba zan iya shiga kicin ɗin in girka ba sai kin girka mu.
Allah ya huci zuciya.
Ke da kina da ganewa ma ai ki taɓe min tayin abinci ko ruwa. Saboda ba zan yarda da ke ba ne, ba abin da zaki min in yarda da ke sam sam. Ai kin riga kin gama a gurina. Kin riga kin gama, ba ki da wani gwaninta, ba ki da komai a gurina.
To Allah sarki inna. Allah dai ya sa ita ma mai son zaman lafiya ne. Ina gaya mishi gaskiya.
To ki taso shi ki ce masa ki kira min shi ki zo ki ce ina so za ni kasuwa sayayya abin auren da za a yi, saboda haka akan magana sama na zo, maganan aure shi ya kawo ni.
To shi kenan inna, ba matsala, amma inna bari in sauƙi girki ma in kin ci ai sai ki ji daɗin zuwa kasuwa.
Ni da zan fita ga gurin ga abinci nan kala kala da zan je in ci, ba sai na ci naku ba. Ki kira min shi ya zo ya bani abin da zan je in sayayya.
To inna, a tashi lafiya, bari in turo shi.
Munafukar Allah, munafuffun.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Na ya hanya?
Lafiya ƙalau Sule.
Masha Allah.
Lafiya lau, mun same ku lafiya ne.
A lafiya ƙalau wallahi.
To madalla.
Ai ina nan falo nake ɗan gyangyaɗi haka.
Eh. Eh.
Zan ce kawai bari in je in ɗan miƙe wataƙila gajiya ne.
Gajiya ce da gajiyan mana ɗan adam ka tashi a ta sintiri a je.
Ga shi dama wallahi weekend ne na ce bari kawai in shiga in ɗan kwanta.
Eh, ranar hutun kenan.
Sai ta ce min, eh sai ta ce min ga ki kin shigo ke ma.
Wallahi na shigo, ka san yau muka da aka ce mun kawo labaran zai dawo ko ba ku ce ba? Ka ce ya dawo ko?
Eh, eh gaskiya ne.
Ya ka ce zai dawo ko jiya ne ko yau ne?
Yau jiya ya dawo, jiya ya dawo.
Yawwa.
Ni ma ai da baki zo yau ba, ina shirin da in bi ki har Zariyan gobe tun da gobe Lahadi.
Mm. Gaskiya ne.
Zan iya zuwa in je in dawo tun da Litinin ɗin gata ne.
To ai ka san zan iya zuwa saboda ka san zan zo in ji yaya shi ɗin ya je ya dawo, kuma sannan da sayayya da zan yi a nan. Kai ma ka sani. Shi yasa ka ga zuwan na ya fi amfani in ji ko?
Gaskiya ne.
To ya kuka yi?
Inna dama eh ya je Zariyan ya gama nashi binciken.
Ya suka yi? Mm.
To da ce masa nema ba zan kira ki a waya ba saboda magana ba ta waya ba ce.
Mm.
Ya kamata in je Zariya tun da gobe Lahadi. Idan na je in ya so sai in dawo a gobe. Tun da Litinin gata.
Mhm. Eh.
Litinin ran wannan ne. To kuma inna dama da ya je gama binciken gaskiya sakamako da ya zo da shi ba sakamako ne mai daɗi ba. Kuma ganin kar in ɓata miki tun da ga yadda kika nuna min kike ƙaunar in auri wannan yarinya. Sai na ce to bari gwara in je in same ki baki da baki wataƙila idan na yi miki magana za ki fi fahimta ta. Inna duk da na san duk zaɓi da za ki yi min sai kin gama binciken ki ke ma kin tabbatar da wacce za ki haɗa ni da ita mutumiyar kirki ce. To amma sabida yanayin rayuwa wani lokacin in kana ƙaunar mutane sai ki ga sun ɓoye maka wani abu da daga baya idan kuma ka zo ka gane sai kuma aure ya zo ya ƙi yin daɗi. Kawu da ije ya gama iya bincikensa inna sun ce wannan yarinyar 'yar mace ce. Bayan haka a unguwa ana ƙorafin ma ba su fiye son su yaran ba suna fiye zance a waje haka. Ba dai a ce suna da wani mugun abu ba, amma an ce ba su da mafaɗi. Duk lokacin da suka ga dama za su yi zance a ƙofar gida har 'yan maƙota ma dai suna ɗan yi musu faɗa. To shi yasa na ce to gwara in sanar da ke ki san wannan matsalar kada Ya zama wani abu shine kawu Labaran ke cewa inda zai yi ma me zai hana a ɗan samu a cikin 'yan uwa, in dai har ana kina son lalle sai na yi auren a zaɓa mu.
Ni na san za a yi haka. Ni na san za a yi haka tabbas. Kamar da ƙasa ji mai ciwon ido, na san za a rana. Daman ba ku shirya abin arziki ba, shirye-shiryen ku kuka yi na daman a wargaza abin. Saboda ba kwa so ga na kawo magana yarinya ko? Shine da zai je ya zo ya ce wai ai an ce yar mace ce. To an ji yar mace ce, kai kuma dan waye? Ina tambayar ka dan waye kai? Ita shekarar ubanta 8 da rasuwa, kai naka uban shekarar sa nawa da rasuwa? Shekarar ka nawa har cin ka shan ka har Allah Ubangiji ya kawo lokacin da zai ce kai ita yar mace ce, kai dan waye? Kai ba dan mace bane? Eh? Da shekarar ubanka nawa da rasuwa? A gurin wa ka girma ba a guri na ba? Cin ka shan ka makarantar ka komai har Allah ya kawo matsayin da kake ciki yanzu da zai ce yar mace ce? To Allah ya sa daga sama ta faɗo aure ba fashi sai an yi, bari ka jin gaya maka. Ko ma me za a yi an Allah da auren nan sai an yi, da zai karanto mana zancen banza zancen wofi. Ba za a nema ƴan uwan ba. Duk zagaye-zagayen da yake so yake a ce ai ga ƴarsa a haɗa aure, to ba za a yi ba. Ni ba zan taɓa yadda ba, bari ka jin gaya maka sili. Aure kuma kamar an yi shi an gama, ta shigo nan gidan. Bashi Allah bashi idan an ɗaura auren ta shigo gidan, Sila ka kashe ta ko ka kora ta. Kana kora ta, Saratu za ta yi waje. Daman saki, okay, saki an yi saki ɗaya, saura saki biyu. To saki biyun a take za a yi zama uku. Tana fita za su fita tare, dan ba zan taɓa yadda da wannan iskancin ba. Bari ka jin gaya maka. Ni za ka zancen banza in gama bincike na yi mutanen da muke zaune da su mutanen arziki, mutanen kirki. Kawai daga kuskure ya faru sai zo ya karanto maka ƙarya wai 'yar mace ce. A ka sa in ɗura muku zagi da kai da shi.
Ya haƙuri.
Wani irin zancen banza ne. To in ta zo nan gidan ka ce ta bar nan gidan an kawo ta. Yarinya 'yar arziki, 'yar mutunci, mutanen mutunci. Eh? Ai Sule kai ka san ba zan taɓa ɗauko abin da zai cuce ka ba wallahi. Wannan mutanen tare muka zauna da su, ubanta da ƴan uwanta da kowa na sani. Yarinya guda nawa take? Yaran da ba sa fita kawai don wannan akasin ya sa ƴar uwarka ce ma ta sa ta wannan kuma dama yarinya na ƙaunarka. Ai ka so mai son ka ko ba zai baka komai ba. Gaida mai gaishe ka ko ba zai ansa ba Sule. Ai duk wanda ya zo ce yana ƙaunarka ai ya gama maka komai. Kai duk abin da zan tsoro da shi in dai ta guri na ne sai ka kunyata ni.
Inna me abin kunyatawa?
Saboda kai wannan ba tsohutar mata taka, saboda kai ka zaɓo ta mara kunya mara mutunci, shi yasa kai ka fi so a baka da ita har sai ta halaka ka. Tana ta lasan makurwa.
Wallahi ba haka ba ne inna. Ji nake yi kamar ba zan iya yin adalci a macen da ni ba ni na gani na ce ina so zan aura ba. Kuma wannan ƙarin auren an gindaya shari'a.
Awo.
Musuluncin nan cewa ka auri in ka tabbata ba za ka yi adalci ba ka auri ɗaya. Amma ki haƙuri, in dai hakan ke da buƙata inna an gama. Ba matsala.
Ni kar ka shigo min da wata magana da tafi ƙarfi na.
Ni yanzu
Kawai aure ne dai na ce sai ka yi ba fashi.
to
Eh, ba fashi za a yi shi da ikon Allah za a yi. Ranar maga maulidi, watan maulidi zai kama. In ya kama sa ba a wata, a rannan za a ɗaura aure da ikon Allah.
Maulidi. Ni kin san fa sai na gyara mata ɗakin da ta zauna ba sai.
Ko ba gyara za ta shigo. Ko ba gyara za ta shigo. Ko ba gyara, Sule. Kawai faƙar an gama magana, ba na son wani dogon magana. Kar ka ja maganan nan.
Ban ja ba.
To ka batta.
Na bari.
Yawwa.
Na bari. Yanzu ni zan kai ki kasuwa ko ko?
Ba ruwanka da zuwa kasuwa, na ga 'yan adaidaita na, 'yan sau, zan je in hau abina.
A daidaita. To in kai ki mana sai.
Eh, in na so kaya sai in sako a kura kai zaman ka ba na so. Ai ka riga ka ɓata min rai Sule.
Inna ta me da wani ai ba ɓacin daga faɗin kawai ɗan maganganun kuma inna sai ki hau kawai bibi da yi haƙuri.
A ni ka ɓata min rai, ni ka ɓata min rai. Ai na san tun da kuka shirya wannan da labaran na san ba abin arziki kuka shirya ba.
Allah ya huci zuciyarki. Allah ya huci zuciyarki shi kawai Labaran ai ɗan uwanki ne inna.
Na ji, amma yanzu ko ya bullo min da kilbibi da ba zan iya ɗauka ba.
Kuma a'a wallahi kin san ba wani kullum in naje babu abin da yake faɗa min irin ka san daga ni da babarka duk duniya babu wacce nake so sama ita nake gani in ji ina da ƴan uwa a duniya. Kullum sai ya faɗan haka. Ina son ina
Kai ga ka da na Allah can ga ka da gyaran zance da Allah. Labaran ɗin ne zai gaya min.
Allah ina son shi ne saboda irin ƙaunar da yake miki inna.
Tashi ka wuce ka shiga ciki da Allah, tashi ka fita.
To in dai kika tashi tafiya sai in zo in kai ki.
To na ji.
Ni zan shiga ciki.
Watan Labaran na fuskance shi, wannan kawo Labaran.
Tun da dai ba a yadda an auri 'yarsa ba, to shi ke nan ba wani abin arziki da zai shirya mana a nan. Yana ta baƙin ciki shi watan duk dai ma sai an ƙi dai a dawo ya kankaro yana ta jan yaron a jiki dan ya koma ya karkata ya aure 'yarsa. To ni ba zan yadda ba. Wallahi tallahi ba zan yadda ba sam sam. Watan idan na sake yadda yake jan yaron nan a jiki, in na sake karkata ya aure 'yarsa shikenan ina ji ina gani ga wani tsine ne mata tasa ta sa ni gaba ga kawo labaran shi ma ko da addu'a dama gashi malami ya iya tsayuwar dare. Ba zan yadda ba.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sweetheart, sannu da huta. Daman maganar da kuka yi da inna ɗazun duk ina jin ku, ina laɓe a bayan ƙofa. Ina jin ku kuma ko ni na goyi bayan maganar da inna ta yi. Saboda in baka yi auren ba ma tashin hankali ne. Kuma ka riga da ka nuna inna kana ƙauna na, kana so na. Idan har ka ƙi yin auren nan kaga inna za ta zo ta sa ka sake ni, ita wancan bata shigo ba, ni kuma ban zauna ba, ka yi ɓakan ɓakatantan an ce wai ba ka ga tsuntsu ba ka ga tarko. To ni na amince ka yi auren ka, ba ruwa na yanzu, ni na amince da maganar da inna ta yi. Allah ya ba mu zaman lafiya da ita. Kuma ko zancen da nake cewa wai zan kashe mace a kanka, zan kashe mutum, ni duk wasa nake, ba zan iya kashe ɗan mutum ba. Kawai dai ina ɗan razana ka ne saboda ka ƙi yin auren.
Saratu, shekarar mu nawa da aure?
Shekarar mu 3.
To tun da nake da ke, baki taɓa yin magana mai hankalin wannan ranar ba. To kin ga wannan shine babban matsala da yake damun ku ku mata. Abu na farko, ba ku tashi nadama sai lokacin da abu ya ƙure muku. Sai lokacin da an zo babu yadda za a yi, sannan kuke gane kun yi ba daidai ba a tsawon rayuwarku da kuka yi na aure, sai kuma ku dawo a wannan ɗan gajeren lokacin kuke son ya za a yi lalle sai kun gyara abu. Yanzu dan Allah dan Annabi Saratu, yadda kika yi min maganan nan cikin nutsuwa da duk wani abu da zaki haka zaki yi min kiwa inna. Dan Allah da duk yadda inna take miki kina tunanin da ya kai yanzu. Ba fa abin da ake saurin cinye shi kamar wannan mutum ya kullace ka, saboda kyautatawa da yake kallo yana gusar da komai. Idan ka kyautata, ko musulunci nan da yake gani, in ka kyautata musuluncinka to Allah baya barin ka a duniya sai ya daga darajarka kafin ma ka tafi lahira. Ka kyautata tsakaninka da Ubangiji. To balle dan adam da shi kawai abin da yake so kyautata mishi ya ji daɗi. Saratu, da bana son ki, da ba zan aure kin aje ki a gidana ba. Saratu, da bana son ki, da ban amince miki na baki amana dukiyana da gidana da rayuwana baki ɗaya ba. Saratu, da bana son ki, da ba zan yadda abincin da kika ci in zauna na ci ba, sai ki samu guba ki kashe ni. Amma duk wata yarda da soyayya na baki shi. Kawai fa ni abin da na roƙe ki a rayuwa shine ya za a yi ki zauna da mahaifiyata da ƙanwata lafiya. Amma haka ya gagara. Mafi akasarin lokuta na sha nuna miki wannan kuskure da kike akwai lokacin da ba zai gyara ba. Har aka zo wannan stage ɗin da kike gani inna ta dage dole dole ya zama wajibi sai na ƙara aure. Tun ina tara faɗin nan naki na ka, yanzu na bar shi ma na haƙura, yanzu jiki na yake duka. To amma duk da haka bai lalace ba. Dan ba na jin akwai wata yarinya da ko na aure ta inna ta sa na aura za ta samu space na soyayya a zuciya kamar yadda kika samu. Kawai dai ni fata na idan kin gane kuskurenki to ki ƙoƙari ki gyara waɗannan kurakuran da kika yi. Kuma Saratu, duk fa abin da inna take miki ba ta yi laifi ba. Ko kin san abubu ta ban labarin irin wulakanci da cin kashi da kika yi mata ke da Lela a ɗakin Lela. Kuka zauna kuka faɗa mata baƙaƙen magana. Ƙarshe abin da ya fi mun ciwo Saratu, kika buɗe baki kika kalli inna kika ce ko a tasha, kika ce kika kirawo inna da kalmar tasha. Na rantse da wadda ya turo Annabi Muhammadu da gaskiya. Ba dan ban san kun yi haka da inna ba. Wallahi Saratu da ban je inda kike ba ma bari har in ce zan aure ki.
Saboda babu wani abin da nake so a duk duniya da ya wuce inna. Idan har ako za a samu wacce za ta iya kallon inna ta faɗa mata kalmar nan, ni ko wani irin ɗa ne da zan je kawai kuma in kwanta in ce ina so. To amma cycle ne, haka Allah yake abinsa. Sanda kika yi shuka kika yi, yanzu gashi kin dawo kina girbar abin da kika aikata. Duk abin da ya faru tsakaninki da Lela da ni, Allah ya yi ne saboda ki ga ayan a ƙasa. Ya kamata ki sani baki latti ba ki je ki istighfari. Duk abubuwan nan da kika yi, kin ga duk zuga Lela da kika yi, Saratu, yanzu ke kika zo halin da Lela take ciki naki ma ya fi na Lela yanzu.
To ai ni ba laifina ba ne sweetheart, Laila ce fa take ta ɓata inna a gurina. Kuma lokacin da yarinta, yanzu ai ba zan yi ba.
Duk da haka, da inna da ta shigo kin ce mata ina yini inna, ta yi muku faɗan ki ce ki yi haƙuri mun yi kuskure za mu gyara, da yanzu inna ba ku yi haka da inna ba. To, ko ma menene dai kin yi hankali lokacin da nadama bai da amfani. Inna dai ta riga ta faɗi dokokinta. Saboda haka ni zan ci gaba da baki haƙuri, Saratu ki haƙuri. Ƙarin aure da inna ta ce za ta yi in ƙara aure, wannan babu abin da zai taɓa a dangantaka na ko soyayya na da ke. Ina son ki taimaka min mu cinye wannan jarabawar inna. Tunda inna na garanta yana son yana nema ya ɓaci akan wannan yarinya, zan yi mata biyayya kamar yadda Ubangiji ya ce in yi. Ki sani yadda Allah ya shara'anta aure, yadda Allah ya shara'anta aure a cikin Alƙur'ani, haka ya shara'anta bin ɗa ya bi mahaifiyarsa. Burina na bi inna mu raba lafiya. Wannan shine fata na a kullum. Ke ma kuma ina addu'an Allah ya baki ikon bina saboda mu raba lafiya da ke. Shi isa ake son ka girmama na gaba da kai ko ka san shi ko baka san shi ba.
To ai sweetheart ko a baya ma ni ba laifina ba ne, laifin Laila ce ita dai ta ɓata inna a gurina. Har na ji na fara jin in yi wa inna rashin kunya kuma a rashin hankali ne da yarinta yanzu zan yi ne.
Saratu, to yanzu ba gashi kina girbar shi ba? Abin da kika shuka ne fa shekara 2 ko 3 da ya wuce, yanzu kike girbar abin. Ashe sa a musulunci ake son ka aikata abu mai kyau, shi ma kuma zaka girbe shi in mai kyan ka aikata. Yanzu da a ce inna da ta shigo girmama ta kika gaishe ta, ta zage ki kika ce yi haƙuri mama, mun yi kuskure. Ki ga yanda na aure ki yanzu za ta ce kin fa Laila hankali. To amma ya za ta yadda bayan ke kika zo kika riga zuga Laila sanda take ɗakin ta? Yanzu kike tunanin ke in kika zauna Allah zai kalle ku ya ƙyale kike kuma ki ci gaba da jin daɗin zaman auren ki bayan kin lalata auren. Wallahi inda zaki kalli duk abin da ya faru tsakanin da ke da Laila, wallahi Ubangiji ne yake son ya sauke muku aya ku gani ki gan shi. To kina da daman yanzu ki ta istighfari. Abin da Laila ta fita a ciki shi kika dawo, naki kuma sai na Laila ma. Saboda haka ni na yafe miki wannan abin da kuma za a yi miki ki haƙuri. Idan kina da buƙatar wani abu, Saratu, zan baki kuɗi a madadin kayan da zan canza miki tunda wannan kayan sabbi ne. Zan baki kuɗi ki je ko gwal ki siya ko fili ki siya. Wannan shine kuɗi da zan baki na kyautatawa tunda zan ƙara aure. Ki yi haƙuri.
Sweetheart ai da ka bar shi ma ka haɗa ka yi amfani da shi.
A to kin yi fushi kenan.
Ni ba A'a ba fushi ba ne, ni ma in ina da shi ai yanzu taimaka maka zan yi da shi tunda ai
A wai an gama abincin nan kuwa?
ban gama ba da saura.
Inna haba Sara, wannan abinci kace da duwatsu ake dafa.
Kai fa ka ci kana son cin farfesu. Sai na fara dafa farfesun sai yanzu na ɗaura abinci.
Ya zan yi? Yau ai ni patient ne na yunwa.
Bari in duba.
Duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.